Kamata a ga musulmi a wajen ba. Zumuncin ya yi yawa da har za ka je coci ɗaurin aure na wani naka wanda yake ba musulmi ba. Babu laifi ka masa murna ya yi aure, ko a wani wuri ku haɗu, ko ka je ka same shi ka masa jaje, ko gaishe shi bai da lafiya, kamar yadda ɗazu muka kanta manzo sun je ya gaida bai Yahude bai da lafiya, ko wani ta'aziyya, amma ba tare da masa addu'an Allah ya gafarta masa ba in wanda ya rasu ba musulmi ba ne. Duk wannan ana iya yi, amma ba abin da zai kai ka kuma har coci. Wanda ya ganka a coci, ai ba kowa ne wanda in ya ganka a coci zai fassara cewa ɗaurin aure ka je yi. Saboda haka wani ya ganka zai ce a ganka a coci ne kawai. Cewa ɗaurin aure ka je yi sai ka yi bayani, kuma ba kowa ne za ka iya masa bayani ba. Sai na Ali yana cewa iyyaka ma yasbiqu ila alqulubi inkaru wa in kana laka fihi uzrun wa rubba sami'in nukran la tastati'u an tusmi'ahu uzra. Ka shaidinka kai aikin da in an ga kana yi za a maka inkarinsa, za a ji ba daɗi, kuma ko da kana da uzuri, don ba duk wanda ya ji labarin an ganka a coci ne zai ji labarin kuma ɗaurin aure ne kai kawai. Wani sai ya ɗauka ka je rawa, kiɗa da rawa ne, ko ka je wani addinin su.
Wannan kuma bayan sallama yake cewa malam, Allah subhanahu wa ta'ala na cewa bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Nakan ji wasu sukan cewa sukan kira Allah da Ubangiji. To malam, menene wannan gijin?
To ai Hausa ne, dole ne sai ka gano me ma'anan gijin. Saboda haka an ce Ubangiji, kowa da yanda yake kira, yake kowane yare da sunan Allah, ko ba haka ba ne? Yanzu idan Turawa suna cewa Allah God, sai ka je ka yi ta bincike me asalinsa. Ko Tangale yana cewa Yamba, sai ka je ka yi bincike. Ko Fulatan yana cewa Jomirawo, sai ka yi bincike me ne. Kawai Allah ne ake nufi. Bahaushe ya ce Ubangiji, shikenan. So ba sai ka binciko ba. Idan ko da a ce an wawware shi zai ba da wata ma'ana daban, zai yi kuma in a kalma ɗaya ne ya zama ma'ana daban zai ba. Don suna cewa ai an siffanta Allah da uba. Ai gijin wasu suka ce wai gunki ne suka kwakulo, wasu kuma suka ce wai ko sabbon tsuntsu ne shine ake cewa giji, wasu su ce kaza kaza, ai baban ai Allah ba uba ba ne. To ai ba uban ake nufi ba, tunda aka haɗa abun guda biyu shikenan ya tashi daga ma'anar abu kwa ɗaya. Ina ji na taɓa muku misali da koko da ƙosai. Koko wani abu ne da ake sha, ƙosai kuma wani abu ne da ake ci. Kayan ka ce koko da ƙosai zai iya ɗaukan wannan ma'anan. Siyo min koko da ƙosai, kaga abu biyu ne kenan. Ina shan koko da ƙosai. To amma idan ka ce je ka kasuwa layin 'yan kwanuka ka siyo min koko da ƙosai, wannan kuma wani kwano ne sunansa koko da ƙosai ɗin. Kaga ba wani abun ce, kwano ne za a je a siyo maka. Kaga ya tashi daga waccar ma'anan gaba ɗaya. So ko da suna an rarraba shi ya ba da wata ma'ana, zai wa an haɗe shi kuma ya ba da wata ma'anan daban. Wannan masu ƙaƙale ne waɗanda suke da ƙarancin ilimi da ƙarancin Hausa da koya sanin abin nan yare, sai su dinga ƙaƙale na cewa in kai aka kayi wa ma Allah shirka, ka ce Allah yana da ɗa, ba gaskiya ba ne. Akwai wani ya taɓa zuwa tun shekara wajen 10 da ya wuce, ya zo har gida ya same ni, wani ɗan hijira, jikinsa na ɓari wai akan magana wai ya je a wurin wa'azi na ce Ubangiji ta'ala. Wai ya zan ce Ubangiji, ai na ce Allah uba ne kenan. Yana ɓari ya ce kalman da Ubangiji ta'ala ce takadu samawatu yatafattarna wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da aulin rahmani walada. Allah ta'ala ce sama ta kusa ta rushe, ƙasa ta burma, duwatsu su diddige da an ce Allah yana da ɗa, kai kuma ka zo kana cewa Allah yana da ɗa. Ya gama ɓare-ɓarensa na tsayar da shi da ƙafa ɗaya. So ka ga irin wannan zafin kai ne, tunda ka ji malamai na faɗa, ai ba matsala ba ne. Tauhidin nan su za su koya maka shi, in zai taɓa tauhidin ko malamai sunna, tauhidin sunnan, tauhidin nan da su abin nan su suke koya maka shi, sai ka ji suna faɗa, ai bai taɓa tauhidin ka ba ne, ba matsala ba ne kawai. Amma ƙaƙale ƙaƙale ƙaƙale, kai kana son komi sai ka ƙaƙale wani abu, kuma ilimin ka bai kai wannan abun. Gaba ɗaya wasu takardu ne guda biyu ya riƙe, abin nan muzakkira ne fa, ba littattafai ba. Su ne aƙidan san gaba ɗayanta a kanta yake, da halal da haram ɗinsa da aƙidunsa duk ya zo ya nuna min su. Wani balarabe ne ya yi su ko a wani ƙasa ne, shi kenan a kansu ya gini. Yana nan yana abin da na ce to na tattamya masa tambayoyi da yawa akan bambancinsa da masu ta'addanci da Boko Haram, ya ce su suna da bambanci.
Suna da bambanci. Ya gaya min bambance bambancen su. Na to me yasa ake zaune a cikin gari? Ai ƴan uwanka duk sun yi hijira sun tafi bayan gari. Me yasa ka zauna a cikin? A'a, wai shi ma wani abu ne zai koma, ai zai koma abun nan bayan garin ai. To irin wannan ne, duk wanda ga yana zafi irin wannan, in ba sa'a ba sai ka same shi da wata mummuna gina cewa duk musulmi ba musulmi ba ne, su ne kawai wanda suke musulmai. Allah ya sauke.
Wannan bayan sallama yake cewa, malam, shin kallon bidiyo na tarihin annabawa da ake yi ya halatta?
In dai za a sa wani hoto a ce annabi ne, bai halatta ba. A samu wani ɗan wasan kwaikwayo sai a ce shine Annabi Yusuf, wannan an ci mutuncin Annabi Yusuf. Ko a ce shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi ko shine Annabi Musa, wannan ba daidai ba ne. Dukka tobaran da yake nan Annabi Musa ne ya yi ta. To ko za a yi wasan kwaikwayo ba za a yi akan annabawa ba, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Saboda haka in dai irin wannan ne to kar ka kalle shi, don duk lokacin da aka ambaci Annabi Yusuf sai ka hararo wani dan wasan kwaikwayo kamar shi ne. Ana baka kisa Annabi Musa sai ka hararo wani dan wasan kwaikwayo, haka zai zo maka a zuciyanka shine Annabi Musa. Kaga wasan kwaikwayo, kallon wannan fina-finan sun maka illa. So in ma za a yi shi na ilmantarwa to kar a faɗi, kar a fito da annabawa kan kwata-kwata. Akwai wannan taɓa gani na hijira, babu Abubakar, babu manzala sama, babu Abubakar. Raƙuman ma kawai za a zo a tsugunar da su ne ba komi a kansu. To kaga wannan sun ɗan yi taka tsantsan a ciki. To amma galibin kuma fina-finan nan da ake na wasu tarihi sai ka samu akwai ƙari a ciki. Idan ka je ka karanta littafin sai kaga sun ƙara wasu abubuwa, ƙarin gishiri wanda babu a wancan tarihi ne. So saboda haka ba wai duk abin da ka gani irin wannan shikenan haka tarihin yake ba, ba gaskiya ba ne.
Wannan yake cewa, malam, akwai wasu mutane da ke cewa malaman sunna sukan yi wa'azi su ce iyayen wasu annabawa na wuta. Malam, ina buƙatan ƙarin bayani akan wannan.
To sai ka je ka tambaye su wayanda suka faɗa ɗin, tunda ni baka taɓa ji a baki na ba. Shikenan.
Da ƙarshe sai waɗanda ke buƙatan addu'a da kuma shi ciyaman ɗinmu Alhaji Damuna da ya koma asibiti a yanzu, muna fata 'yan uwa za su sanya cikin addu'a.
To Allah ya biya musu bukatun su alkhairi, masu addu'o'i alai Damuna Allah ya ba shi lafiya da sauran dukkan marasa lafiyar mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.